Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan an wuni lafiya, na cikin ƙoshin lafiya. Darasinmu na yau zan nuna muku wani application mai matuƙar muhimmanci wanda za ka hau da kile sama wayarka da zarar wani ya isa yan ɗiba shi ko kuma ya saci waya, zai yana buƙatar ya hidda kile, to za a waya za ta ɗauki huskar shi, za ta ɗauki hoton huskar shi ta tura maka shi cikin email ɗinka. Sai ka hau da email ɗinka ga wata waya, sai ka ga, ma'ana za ka gane ɓarawo wayarka ko waye ya sace shi, za a turo maka hoton shi ka gan shi. Da zaran kuma an turo maka hoton shi ka gan shi, ka ga biɗan mutum da hoton shi ba zai yi wahala ba. Da farko dai wannan application ku bari ya ƙare shiga ku ga yadda za a yi amfani da shi. Da yake waɗansu ba ma application na wanda zamto inconnu ba, mutane da yawa sun riga da sun san shi, sai dai yana da abubuwa da yawa wanda ba tabbas ba ne ya zamto ka san kowane aiki daga cikin shi zance. Yanzu dai ku bari ku ga, yauwa ga shi application ya riga da ya ƙara shiga. Yanzu za mu fara amfani da shi zance. Da farko kana za ka iya buɗe shi nan, kuma za ka iya ka bar shi har nan ga sai ka zo ka buɗe shi. Wannan kun gane shi gashi. Da farko abin da ya kamata ka yi, sai ka shiga, da zaran ka kashi ba za ka shiga cikin application ba ma, sai ka share shi, sai ka shiga cikin parameter ɗin wayarka. Da zaran ka shiga cikin parameter ɗin wayarka, sai ka shiga cikin wannan wuri, wannan kenan. Za ga application ya yi affiche nan ga. Yauwa, sai mu danna nan ga saboda ba mu gan shi ba za mu, yauwa ka gan shi gashi kenan. Wannan application shi muka ɗauko kuma shi za mu yi amfani da shi. Farko kana ɗauko, saboda na ɗan taɓa amfani da shi ko ya za ka gan shi active. Da farko kana ɗauko shi za ka hau da wannan wuri. Idan ka hau da shi sai ka dawo da baya. Ka diba ka ga yana active dama. Wannan wuri shi ma ƙasa sai ka shiga. Ka tabbatar da duk wannan abubuwa ɓangaren hoto duka suna sama. Kaga wannan wuri duka sai ka hau da su. Wajen vocal shi ma za ka, wajen micro ɗin nan za ka buɗe shi ma duka dai wanda ka gani nan ga ka tabbatar da ka buɗe shi ya hau sama. Yauwa, kaga mun riga mun kammala aiki wannan wuri, sai mu hito. Sai ka shiga cikin, har yanzu dai muna nan cikin parameter ɗin waya. Sai ka shiga wannan wuri shi ma kana buƙatar ka buɗe shi a cikin wannan application shi ma ka buɗe shi. Yauwa, to nan ba zai hau ba, dole sai mun ƙara aikin shi ciki daban. Yauwa, sai ka shiga cikin application kamar haka. Bayan ka riga ka hau shi wancan ɓangare, fuska farko zai gudo maka haka. Yanzu za ka sa kilan da kaka son ka yi amfani da shi. Da farko dai da yake isa muga za mu sa 00 guda shidda kenan. Sai mu ɗauke, sai ka ƙara sakawa ko sai ka ƙara sakawa. Ma'ana yayi. To ga wurin sawa a front, idan kana buƙatar za ka yi, to da yake dai mu muna gudana ba za mu yi amfani da wannan ba. Sai mu ce no, ba za mu hauda ba. Sai ya nuno maka wannan wuri. Da zarar ya nuno maka nan ga ɗan kile nan wanda a kulle, sai ka wanda za ka gan shi bai haka sai ka kulle shi. Idan ka kulle shi haka sai ka komo wannan wuri na ƙarshe duka. Idan ka komo nan sai ka shiga cikin parameter ɗin shiga nan. Za ka ga dukansu wannan wuri na hoto yana active, wannan shi ma na biyu yana active. Dukansu dai wanda ka gani yana active haka sai ka bar shi. Idan kana da buƙatar wani kuma za ka iya ka karanta ka diba ka ga wanda ya kamata, kuma za ka iya ka hauda saboda yana da ayyuka da damansu. Da farko nan ga za ka hau da email ɗinka wanda kaka son da zarar ya ɗauki hoton mutumin ɗin ya tura maka saman email ɗin, sai ka yi active shi haka. Na riga na hau da email ɗina wannan. Kaga? Sai ka shiga wannan wuri shi ma ya zamto toujours yana aiki. Kaga?
Wannan shi ma sai ka yi active ɗin shi. Nan ga yanzu wannan wurin lang na ba ruwanka da shi. Idan kana da buƙatar za ka iya ka canza nan ga yadda kake so. Za mu bar shi a Faransa yadda yake. Yanzu ga shi mun hito. Yawwa, to ga shi dai har yanzu sai ka shiga cikin wannan wuri inda Asian nan, inda hoton Asia yake, sai ka shiga. Da zaran ka shiga za ka ga ya nuno maka haka, sai ka hau da wannan wuri shi ma. Idan ka hau da shi ga wani ɗan parameter nan gehen shi, sai ka shiga cikin parameter ɗin. To ka mai da hankalinka duka wasu abubuwa da za ka saita kusan nan suke za ka saita su. Idan kana buƙatar ya tura maka, idan mutum ya ɗiba kile zai tura maka hoton shi, ko kuma kana son ya yi ɗan bidiyo ya tura maka. Yauwa, ga wurin hoto nan, ga wurin bidiyo. Idan kana buƙatar hoto, to kusan zan ce gaskiya bidiyo yana da muhimmanci saboda shi ma za ka ji murya abin da aka faɗi da kuma me yake da suna da kuma hoton ɗin gaba ɗaya. Sai dai idan akwai matsalar rezo to bidiyo yana da matsala saboda zai zamto kamin a turo, kamin ya zo ka cikin email ɗinka, kuma in ya zaka cikin email sai ka shiga telecharge, kuma an ce taimakon gaggawa, kaga kenan mai muhimmanci hoto shi yafi muhimmanci gaskiya zan ce. Sai ka hau da hoto ka ƙyale bidiyo kawai. Sai ka shiga wannan wuri shi kuma nan sai ka aza shi ƙasa wajen da aka rubuta email, sai ka yi OK. Bayan haka ka yi OK wannan wuri, sai ka shiga nan abin da za ka rubuta mishi
Wai tunanin me kike ne? Ina roƙonka, don Allah ka rabu da ni.
email ɗinka wanda kaka san da zarar ya ɗauki hoto to ya turo maka shi saman wannan email.
Na san maza kike so ko? Ba muku dama.
Misali sai in ɗauki wannan email kenan.
Ke, ke, me ya faru? Kina ji?
Ko kuma zan ɗauki wannan email.
Tunda kin kasa manta da Bamsi, ya nuna cewa kina son shi.
Kaga sai ka danna kai OK.
Ki manta da duk abin da ya Ba na faɗa miki daina min wannan magana ba?
Ma'ana ka zaɓi wanga email sai kai OK. Ya zamto ya yi active sama.
Na gode.
Za ga yana da zai hau. Yauwa, kun ga gashi duka ya riga ya hau da email, duka ya riga ya hau. To yanzu ya rage naka. Nan dai kowa ga hoto, ɓangaren hoto saman nan. Shi kuma wannan wuri sama duka kenan. Wannan amfanin shi kamar mutum idan ya ɗibi kilo so ɗaya kaka son ya ɗauki hoton shi ko kuma har shi so uku. To kawai ka aza shi so guda ɗaya. Da zarar ya yi so guda kawai ya turo maka hoto, ba sai ya tsaya so uku ba.
Kai, idan na sake ganin ka shiga cikin sha'anin wannan yarinyar, to sai na yanke maka harshe.
So ɗaya kenan kawai ya turo maka hoton shi. Ka riga da ka hau da komi, sai ka dawo baya yanzu. Yauwa, kun ga yau mana misali saman email cewa an yi connecte da wani application wanda kamar dai yadda muka gaya muku.
Eh, na gaya maka ƙarya nake. Ni ba zan saka Idan kuma san shi wallahi.
Idan kuma kana buƙata ya zamto za ka aza saman abin me zan ce kamar email na shi dai ba saman shi dai muka yi darasi ba, bisa wancan muka yi darasi, har kuma zuwa wani lokaci za mu yi muku darasi, shi ma wani abu na mai matuƙar muhimmanci.
Ya kamata.
Yanzu gashi mun riga mun saita, sai ka komo baya. To yanzu gashi mun riga mun hau da kile. To ya za a yi? Sai in gwada ɗiba kile. Kun san kilan da na hau da farko 006. Yanzu za mu gwada sawa haka, za mu gwada sawa ba daidai ba. Kun ga?
Ina son ka Bamsi. Ina son ka.
Biyu ke so uku bai yi ba. Yauwa, to yanzu sai in yi wannan, sai in hidda shi. Sai mu je mu diba saman email ɗinmu mu gani shin saƙo ya zo ko kuma bai zo ba. Hoton da na ce idan aka ɗibi kilan ka zai yi hoto ya yi ko kuma bai yi ba.
Mu je tare da ƙanina. Idan jarumi ne shi, ya fi mu jarumta ne.
Sai ka shiga cikin email ɗinka kamar haka.
Kowa ya san jarumtaka da kuma irin ƙarfin ƙanina.
Wannan kwalliya kuma da kika ina za ki fita ne haka?
Yauwa, saman wannan email muka yi amfani ga shi.
Ba na riga na faɗa miki ba, ai sai yanzu ne za mu je wajen.
Yanzu ga saƙon ya zo, sai mu shiga cikin saƙon ɗin mu gani me ya tanada.
Yanzu dai da alama kin koma gidan jiya kenan. Kamar ya, tunda yanzu kun sasanta sai ku fara tunanin yin aure. Ke, yi min shiru, yanzu gidansu za mu je ya gabatar da ni. To bari na baki shawara. Idan ya kai ki gidan kika kafa kika kowa ba, to kar ki zauna ki ɓata lokaci ki sauri ki fito. Ke, ke. Ga Bamsin nan ya zo sai an jima.
Yanzu bari mu ga hoton ɗin.
Yau mu tafi. Zo mana. Mama,
Yauwa, kaga hoto ga yana ya riga ya buɗe. To da yake cikin dare ne kuma ina waje, ba wurin da nake ba wuri mai haske ba ne da dai sauransu, ba za a ga fuskar ta bayyana ba sosai yadda ya kamata.
Ba kowa a gidan ne? Ni dai zan baki shawara. Idan kika je baki ga kowa ba, kar ki zauna, ki fito. Kai, baka faɗa musu cewa zan zo ba ne?
Na faɗa musu, ina ganin sun fita.
Kaga dukkaninsu biyu hotuna ga sunan sun riga sun hito, sai dai da yake
Sun fita?
Dan kar su takura mana ne shi yasa suka fita.
inda nake ɗin ina cikin duhu babu haske, za ka ga hoto kuma ga yanan za ka fahimce shi.
Eh mana, kin gani da ke kaɗai ya rage. Kin ga sai ki ɗan sumbace ni.
Me da ace lokacin da nake da inda akwai amful ko kuma wani abu makamancin haka, za ka ga hoto ya hita yadda ya kamata.
Yau za mu hole ni da ke.
Ina ɗan wani wuri na inda
Kin ga irin abin da Shuti take faɗa min? Idan kin ga ba kowa a gidan, kar ki zauna, ki fito.
ba haske sai a hankali.
Na ga ruwa ya dake ki, je ki sanya ruwa.
To haka za ka yi amfani ka ɗauki email ɗinka ka zo ka hau da mot de passe ɗinka da
Ba komai.
Ba za ki sanya ba?
address cikin wata waya, sai ka jira da zarar an gwada ɗiba kilan wayarka.
Idan kuma na ji kin je to wannan danshin ruwan jikin kayanki sai na busar da shi.
Kuma wani abin mamaki zai gwada maka, zai nuno maka sunan wayar ɗin.
Banza, je ɗaki ki sanya kaya, je ki. Je ki mana, je ki.
Yauwa, ba mu haudo shi daga baya ba. Zai gwada maka lokacin da aka yi wannan bidiyo. Kaga date ga ta nan sama, lokacin da aka yi wannan ɗiba kile da kuma daidai wajen da ake dukka zai kwatanto maka. Sai dai da yake saite-saite yana da yawa. Idan muka tsaya muka ce sai muyi bayani akan komai, to gaskiya bidiyo zai iya tsayi sosai. Saboda haka za mu tsaya daga nan sai kuma wani lokaci. Idan Allah, idan muka ga abu ya birge mutane, za mu ƙara muyi darasi dangance da shi. Akwai ta yadda za ka yi ka hauda shi cikin wayarka. Da zaran ka hauda shi cikin wayarka, za ka yi amfani da wasu kalmomi guda biyu zan ce.
Me yake ki je ki sanya kaya mana?
Kalmomin guda biyu, ɗai kama idan kana buƙata, idan ka saita cikin wayarka, wani ko da ya amshi wayarka yana utilize, yana wani amfani da ita, to da zaran ka turo message da waccan kalma da ka riga ka yi amfani da ita, wayar za ta shiga kile.
Je ki.
Da kuma zaran ka turo saƙon cewa ta bayyakanta, za ta bayyakanta. Yauwa, insha Allah idan muka ga wanga ya birge ku, zuwa gaba za mu nuna muku yadda za ka yi wannan duk cikin application guda na, sai dai yana da aiki gaskiya ba zai yiwu mu haɗa su gaba ɗaya ba cikin bidiyo guda.